Shekarar 2023 ta kasance shekarar zaɓe ga nahiyar Afirka. Najeriya ce ta fara yaye kallabin zaɓukan, inda ta yi zaɓen da aka fi siffantawa da na gaskiya da adalci. Zimbabwe da Madagascar da kuma Saliyo sun take wa Najeriya gargada, inda suka zaɓi shugabanninsu, amma kuma da suka yi tazarce kamar yadda aka saba. Sai dai Liberia, shugaba George Weah ya yi ta maza ya amsa shan kaye. Ya kuma samarwa kansa kirarin garkuwar demokaradiyya na nahiyar Afirka. Ita ma Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta samu kanta a cikin tsaka mai wuya. Ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta tarwatsa harkokin zaɓe a lardin Kivu. Lamarin da ya ƙara nuna yadda rikici ke haifarwa demokaradiyya tarnaƙi. Da yake muna maganar rikici, zaman lafiya da tsaro sun yi ƙoƙarin gagarar wasu ƙasashe na nahiyar Afirka. Sudan ta faɗa rikici mai muni da ya laƙume rayukan dubban mutane tare da tagayyara wasu miliyoyi. Hakan na barazana ga ɗorewar ƙasar tare da haifar da darewar ta gida biyu. Ana hatsaka da haka baƙin jinin Faransa ya ƙara ƙaruwa a wasu ƙasashen yankin Sahel. Juyin mulkin Jamhuriyar Nijar da Gabon sun zama alamun da ke tabbatar da wannan ra'ayi. Ficewar sojojin Faransa a Mali bayan kusan shekaru 10 ya zama wani muhimmin al'amari da ya jefa demokaradiyyar yankin Sahel a cikin rudani. Duk da yake ga shugabannin na nahiyar Afirka, baƙin jinin Faransa da aka nuna ya ba su wani ƙwarin gwiwa ne na samun haɗaka domin gina sabuwar alaƙa wacce ƙasashen za su ƙulla da ƙasashen ƙetare. Za a iya ganin haka idan aka yi la'akari da yadda Afirka ta yi ƙoƙari na nuna cewa ta kawo ƙarfi a siyasar duniya. Taron ƙungiyar BRICS da aka gudanar a Afirka ta Kudu da kuma jagorantar taron ƙasashen Afirka kan sauyin yanayi a Kenya sun alamanta yunkurin da Afirka ke yi na zama gagara badau. An ta ƙoƙarin nuna 'yan uwantaka. Shugaba William Ruto na ƙasar Kenya ya yi hubbasa a yunkurinsa na samar da tsarin nan na jingine takardar visa a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. To amma Tunisia ta ce ba da ita ba. Shugabanta ya yi kira ga a fito a daƙile kwararar 'yanci rani da ke addabar ƙasar ta Tunisia daga wasu ƙasashe na kudu da hamadar Sahara. Bankin Bunƙasa Afirka ya yi hasashen koma bayan tattalin arziki a nahiyar, inda tuni Ghana ta kama hanyar samun rance mai tsoka domin tayar da komaɗarta ta tattalin arziki da ke faman tawaya. Tashin farashin kayayyakin abinci ya jijjiga 'yan Najeriya da Kenya, abin da ya haifar da bore da zanga-zanga a yankunan. Baya ga ƙalubalen tattalin arziki da siyasa, shugabannin nahiyar Afirka sun fuskanci ƙalubalen zamantakewa da muhalli. Kama daga girgizar ƙasa a Morocco da Libya zuwa ga ambaliyar ruwa a yankin ƙahon nahiyar Afirka. Bala'o'i sun addabi wannan nahiyar. A ɓangaren zamantakewa kuwa, a ƙoƙarin da ake yi na mayar da Rwanda wajen jibge masu neman mafakar siyasa ya tayar da ƙura a siyasar duniya. A inda shugaba Yoweri Museveni na Uganda ya rattaba hannu a kan dokar nan ta hana maɗigo da luwaɗi mai cike da takaddama. Amma kuma duk da waɗannan ƙalubalen, Afirka ta nuna jajircewa. A yayin da muke waiwaye kan abubuwan da suka faru a shekarar 2023, a bayyane take Afirka na fama da ƙalubale da ke jarraba ƙarfinta da haɗin kanta da ma ƙoƙarin Afirka da take yi na ganin ta samu walwala da buɗe sabon babi a shekarar 2024.